Albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abota kallon wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah za mu yi magana ne akan wani hadisi wanda ake nuna soyuwar zama tare da iyali. An ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa mafi soyuwar abu wanda Allah ta'ala yake so shine ya ga mutum tare da iyalinsa da kuma 'ya'yansa a ƙwaryar abinci ɗaya, wato ma'ana suna cin abinci tare. Abinda wannan hadisi yake so ya nunar mana a nan shine cewa ya kasance mutum yana ba wa iyalinsa daman tattaunawa. Bacin tattaunawa ma mafi mahimmanci shine su rinƙa cin abinci tare. A wani wuri kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya so ya nuna mahimmancin kasancewa tare da iyali, sai yake cewa ma wani sahabinsa cewa tattakinka zuwa masallaci da kuma tattakinka bayan ka fito daga masallaci zuwa ga iyalinka ladarsu ɗaya. To kun ga kenan a nan wuraren ana nuna mana mahimmancin kasancewa tare da iyalinka, wato ma'ana ka ba su lokacinka. Mafi ma mahimmanci shine kasance kuna cin abinci tare da su. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku biyo ni domin jin me nake tafe da shi a wani shiri namu. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye na da ma wasu sauran shirye-shirye wanda muke gabatarwa a wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.